Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine yanda wani Kirista yau da al'ummar musulmai ya zo nuna ya musulunta bayan sun karrama shi, sun mutunta shi, sun bashi masauki, balma limamin garin shine bashi masauki, amma ƙarshe ya aikata wani mummunan ta'addanci akan wannan limami ya kuma gudu. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine wato martanin shahararren mawaki kuma masanin addinin musulunci Malam Naziru Sarkin Waka. Na kira shi da shahararren mawaki saboda abin da ya fi shahara da shi kenan. Na kira shi da masanin addinin musulunci saboda abin da ta bayyana a gare ni, Naziru Sarkin Waka malami ne. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya kuma martani a karo na uku ga wasu da ke kalubalantarsa game da saƙon da ya ba da ga masu zage-zage addini. Ya haɗa kowane ɓangare yayi magana kai, yayi magana Baffa Hotoro, yayi magana Abul Fatahi. Duk wanda zai ɗauki sunan wani malami ya zaga ya shiga cikin sakonsa. Duk da yake ya keɓance Abul Fatahi ya magana a kansa, ya masa nasiha da ya ji tsoron Allah, ya faɗi duk abin da ya faɗa a kansa wanda bai wa wasu da yawa daga cikin mabiya ɗariƙar sufanci daɗi ba. Abin mamaki yadda na riƙa ganin wasu waɗanda suke jinginuwa zuwa ga ilimi sanye da rawani, wasu da huluna, suna zaune akan teburin ainihin lecture suna cewa suna tare da Abul Fatahi. Ba sa a cikin me suke tare da shi ba, cikin zage-zagen da yake da cin mutuncin da yake, ba shakka bai kamata ma abocin ilimi ya ci na tare da wani ko da ɗan cikin sa ne a cikin irin wannan ba. Amma kuma idan wani abin suke nufi daban, wallahu ta'ala a'lam. Nazir Sarkin Waka ya yi martani ga waɗanda ke kalubalantar sa saboda ya faɗi gaskiya, wanda a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku a cikin wannan shirin za ku ji komai daga bakin sa. Duka duka waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kusan abu ne da muka gada mu al'ummar musulmai na arewacin Najeriya, musamman kabilar Hausa Fulani. Duk da yake abu ne da addinin mu ya zo da shi, shine karrama dukkan wani mutum da ya jingina zuwa ga addinin musulunci. Al'ummar musulmi suna farin ciki matuƙa da duk wanda ya zo ya ce ya musulunta, sama da yadda suke farin ciki da wanda aka haifa a cikin musulunci. Hakan ce ta sa duk wanda ya zo ya ce ya musulunta yake fuskantar kyautayi, aka masa tagomashi na arziki. Yayin da wani ma za a bashi gida, a bashi mota, wani ma a ɗauki ai a bashi ko da ba a san daga asalin inda yake ba. Wannan karamcin na addinin musulunci da wannan karamci na al'ummar musulman arewacin Najeriya ya riga ya zama kamar al'adar su a koda yaushe. Hakan ce ta sa wasu daga cikin kiristoci ke ganimantar wannan damar wajen yaudarar al'ummar musulmi. Wannan hoto da kuke gani wani fasto ne ya zo ya nuna ya musulunta. Bayan ya nuna ya musulunta, al'ummar musulmai sun masa goma ta arziki. Ƙarshe ya aikata mummunan ta'addanci akan limami da al'ummar musulman garin. Ta'addanci ne da ya jima yake ciwo al'ummar musulmai tuwo a ƙwarya, wanda ake samu daga waɗanda ba musulmai ba, waɗanda suke abokan zaman mu a nan arewacin Najeriya. Bari haɗa ku da shahararren malamin addinin musulunci mai da'awa a social media, Malam Ibrahim Mu'azzam, yayin da yake labarta wannan labari tare da sanya hoton wannan kirista yana mai neman al'ummar musulmai su yaɗa hoton duk inda aka ga hoton wannan mutum a gaggauta kai kokensa wajen hukumar 'yan sanda mafi kusa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato ɗazu ɗan uwa abokin da'awa wato Malam Zakariya Usman Gadaka yake sanar da ni wani ibtila'i da ya same mu, mu masu harkar da'awa. Akwai wani Kirista wannan da kuke ganin na sa hotonsa, ya zo da matarsa nan garin Gadaka. Ya zo da matarsa ya ce zai karɓi musulunci, aka gaishe gurin sarkin Guɗe ya karɓi musulunci shi da wannan mata da ya ce matarsa ce. Limamin garin nan ya ɗau ɗaki ɗaya a cikin gidansa ya ba su, shi yake kula da cinsu, shi yake kula da shansu, komai nasu shi yake yi musu. Wallahi jiya jiya bawan Allah nan da shi da matar tasa suka ɗauke ɗan limamin, sannan suka ɗauke mashin ɗin limamin suka gudu. A jiya jiyan nan, yanzu ba a san inda yake ba. Sun ɗauke mai ya ɗansa kuma sun ɗauke mai mashin ɗinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan hotonsa ne. Dan Allah duk wanda ya gan shi ku shaida shi sosai, ya sanar da hukuma mafi kusa. Dan Allah duk wanda, saboda suna yawan yaudaran mu. Wallahi irin waɗannan abubuwan faɗa ne ba ma yi. Suna yawan yaudaran mu. Akwai waɗanda za su zo su ce mu ba su musulunci, sai mun ba su musulunci sai mu ga ashe kawai business suke mayar da abin. Zai zo ya musulunta a nan, ya ƙara ɗaukan ƙafa, ya ƙara tafiya wani garin, ya je wani masallacin ya ƙara musulunta.
Burinsu ɗan alkhairin da ake ba su, ba wai don Allah suke musuluncin ba. Saboda haka wannan ya yaudare mu, ya ci amanar mu, ya ci amanar musulunci. ‘Yan uwa, don Allah ku taimaka ku yaɗa wannan hoton bawan Allah nan ta yanda duk inda aka gan shi a kai report ɗinsa police station mafi kusa. Saboda waɗannan mutanen dama mun ba su dama ta kowace fuska, amma suna yaudarar mu, suna cutar mu. Kwanakin baya kun sani a jihar Kano yadda suka dinga satan mana 'ya'ya, suna zuwa su kafirtar da su, yara nawa duk an ɓatar da su. Daga baya kuma aka gano waɗannan kiristoci su suke sace su kuma su kai su can garinsu su kafirtar da su. Wanda inda mu ne muke yin haka, da tuni duniya ta da hankali. A ce musulmai sun zama 'yan ta'adda, suna ɗiban 'ya'yan kiristoci suna zuwa su musuluntar da su. To amma kaga mu yanzu ƙiri-ƙiri za a zalunce mu, kuma yanzu aka je kotu nan ma dai sai sun kada mu, saboda ba mu da wasu tsayayyu waɗanda in mun shiga musiba irin wannan za su zo su tsaya mana. Kullum imu imu muke kwance tashi, muke faɗi tashin mu. Saboda haka dan Allah ga hotonsa nan, dan Allah jama'a a yaɗa waɗannan abubuwa har a samu a ga wannan bawan Allah, tunda yanzu na san dole bai fita daga eriyar ba.
To yan uwa musulmai, wannan ya isa zama darasi a gare mu. Ba daga zarar mutum ya ce ya musulunta za a yarda da shi ba, sai an bibiye shi, an kula da shi. Sannan kuma in za a ba mutum muhalli, a kula da inda za a ba shi. A daina sakin jiki haka. Da jimawa wani ya taɓa zuwa wani waje ya nuna ya musulunta, bayan an yarda da shi, an amince da shi, ya sata ya gudu. Yayin da wani kuma ya nuna ya musulunta, aka gan shi ya ƙara zuwa masallaci kala kala yana nuna ya musulunta, alhalin ƙarya yake, kawai abin da zai samu yake hari. Da haka dole ne al'ummar musulmai su yi takatsantsan da wannan. Sannan kada wannan ya hana mu girmama duk wanda ya ce ya musulunta, mu mutunta shi, mu karrama shi. Wanda bai musulunta da gaskiya ba, ma iya yin bincike, wataƙila mu gano wani abu. Allah Ubangiji ka kare mu daga sharrin masharanta. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku kamar da muka alƙawarta shine jawabin Malam Nazir Sarkin Waka, inda ya martani ga wasu marasa son zaman lafiya wanda ke kalubalantar sa akan ya faɗi gaskiya. Subhanallah, yaushe ilimin addini zai yi kima matuƙar za a ga mabiya addinin gaskiya, wato waɗanda suke tutiya da ilimin gaskiya, suke karɓa? Ba ta yadda za a yi zagi ya zama addini, ba ga ɗariƙa ba, ba ga izala ba, ba ga shi'a ba, babu wani addini da zai ɗauki zagi da cin mutunci a matsayin addini. Duk wata al'umma da aka ce ga wani mutum ya yi fice wajen zagin waɗanda suka saba masa kuma take girmama wannan mutumin, to da ita da su duk ɗaya, sun taru a cikin kwandon shara na shashanci. Allah Ubangiji ya kyauta. Kai tsaye bari in sanya mana jawabin Malam Naziru Sarkin Waka domin ku ji wannan martani daga bakinsa.
Assalamu alaikum. Jama'a barkamu ne. Wato jama'a, wai yanzu ba yadda za ka yi ka faɗi gaskiya sai an juya ta, an lankaya ta. Ta ba an ce me ake cewa? Borin kunya ko ake me, a'a, wanda ya tsargu ko aka yi magana ka kawai shi wani kawai sai ya tsargu. To me naka na tsarguwa? Bayan maganan nan ina magana ne akan musulunci in general, cewar bai kamata muna jawo wa addinin musulunci irin ɓacin sunan da muke jawo mana ta fuskar mu muna fitowa da yawa a cikin mutane suna fitowa da rashin tarbiyya. Me kai ka zagi malami? Alherin malamin ka ƙirga shi ya fi sharrin ka ya fi alherin yawa. Sai ka fara ƙirga sharrin, in ya fi alherin yawa sai ka cire shi daga malinta. Shi ne an magana sai wanda suka tsargu. Wa yake magana wannan? Kawai abin da na faɗa wayanda suke yi sai da na mentioning suna. Sai da na kira. In ka zagi Shehu Ibrahim Inyass, ka zage shi, shin ɗansa ya zage ka? In ka zagi Malam Jafar, shi Malam Jafar ɗansa ya zage ka? Shi wancan na saurara har yau Albani ɗan ƙwaya. Ku da kuke cewa wai ai ban ji ba, ba a ji ba, ba mu sani ba, ba mu sani ba. Duk daren da muke zama muna kallon me kuke yi, muna ji. Abin har ya dinka hana mu shiga TikTok ɗin. Wallahi abin da yake hana ni shiga TikTok a rayuwata kawai in ga ana marasa tarbiyya suna ɓatanci ga malaman addinin musulunci ko musulunci. Me za ka ɗauko matsalar da bata kai ka zauna, saboda wata matsalar da kuke tattauna a kanta ko mutum da ya tashi a rayuwarsa bai santa ba, ba ruwansa da ita, ba za ta hana shiga aljanna ba. Amma sai ta jawo ka ebo wa kanka zunubi ka ɗora wasu. Kun turo karnuka sai haushi suke.
Wallahi kun sa su a matsala. Wallahi ɗaya bayan ɗaya, wallahi ku shirya yadda za ku kare su. Kuma akan maganar da na yi, in dai kana ji abin da za ka yi, ka kai ƙarshe na ka yi shi, ina jira. Wallahi asiri bokanci wa duk kai na ƙalubalance ka. Kwai kai in dai akan gaskiyar nan da na faɗa, an ka ga ma daidai kai sujjada kai mun mugun addu'a, bismillah. Ka ce wai bai kamata in yi magana ba a matsayina na musulmi saboda ina waƙa. Waye ce ma waƙa haramci? Duka wanda ya ce waƙa haramci na ƙalubalance shi. Waƙa halacci, waƙa halacci, waƙa halacci. Akwai abin da yake haram a cikin waƙa, kamar yadda kowace sana'a akwai abin da yake da haram. Yanzu ku ba haramcin kuke aikata ba, a malinta ne fa kuka sa rigan malinta kuke ta wannan kwace-kwacen kuna ta zage-zage. Yanzu wanda yake zuwa ya je yawonsa na banza ya shaye-shayensa, bai san ma me kuke cewa, bai san ba wanda ya san me yake yi, wallahi ya fi ku mutunci. Wannan cin mutuncin malaman da kuke, wallahi wanda zai je gidan giya ya dawo gidansa mutane ba su sani ba ma, wallahi ya fi ku mutunci. Ka zo in kana ƙalubalantar waƙa halacce, ka zo ni mu zauna da kai, ba irin zaman ku na jahilci ba. Ai kun yi mistake. Da tun farko sai ku hana iyayenmu su kai mu makaranta. Duk abin da muke mun sani, wai kai tunanin wai a'a, ka fara bibiyan mutum ka san shi waye shi, sai ka zo kai magana a kansa. A magana kana me? Akwai abin da yake haramun a waƙa. In ba za ku fito ku faɗa hakan ku fito, in ba za ku faɗa ba mu mun faɗa. In kuma wanda yake da nassin shi ya ganin waƙa haram ce, ya zo ya same mu. Ana maganan musulunci dole mu sa baki saboda mun zo a musulmai, ku yi haƙuri. Alhamdulillah mun yi iya daidai ilimin da muka yi, kuma wallahi tallahi duk abin da muke wanda ba mu daidai mun sani, wanda ba daidai ba ne mun sani, mun roƙi Allah ya gafarta mana, kuma mu tabbatar ba mu ƙara yi ba. Ba wanda yake ma'asumi, babu shi. To duk inda kai kuskure an gyara ma, kawai an gyara ma, ɗau gyara sai ka kiyaye kuma yi gaba. Amma ka tsaya kana ta ta ta, me amfaninsa? In ka ɗau cewar in zagi malami yanzu a cikin ɗariƙun da ake da su ƙungiyoyin duka, na rantse da Allah akwai malaman da ni na yi magana da su cewar tsoro suke siyo ma ɗaliban magana. Ai tun kan mai magana duk mun yi magana da malaman, saboda me? Kasi ma magana gobe kai raddi, in ɗan izala ne ka ce ya koma Tijjaniya, in ɗan Tijjaniya ne ka malaman su raddi su zage shi ya koma izala. Haka kawai saboda me? Ya ce ku riƙe tarbiyyar ku, ku daina. To ku ci gaba. Amma bari mu gaya muku abu uku. Wallahi duk abin da kuka sai ya dawo muku. Duk sanda ka sa mai mutunci a gaba za ka ci mutuncinsa, wallahi mutuncinka ne zai zubi. Wayannan duk da kuke sawa, mu ku cire zagin mu, ku bari zagi duk ku ta yi kullum. Amma ku sani cewar malaman da kuke zagi, wallahi tallahi wallahi da irin abin da kuke musu da shi za ku yi ƙarshe. Nawa aka yi? Ku yaushe kuka shigo hayaniyar ɗariƙancin da waye? An yi ta da, amma ba irin wannan jahilar aka yi ba. Da wani a makwatantaka sai ga ɗan izala ga ɗan Tijjaniya ga ɗan izala maulidi. Mu har muka taso iyayenmu duk daban-daban suke, amma mu 'ya'yan haɗuwa muke a buɗe mai maulidi. In mu mun haɗu, baban wannan ko baban wannan baban wannan ne zai taimaka. A cikinmu baka isa ka fitar da in ka zo maulidin ba, sai dai wanda aka san asalinsa babansa kaza ne. Kuma in an gayyaci kowa ya gayyaci kowa zai je. Amma wannan abin da kuka bullo da shi kawai na neman suna, sunan da yau in ka yi shi nawa daga buɗe TikTok zuwa yanzu nawa ne suka yi sunan suka haɗu, nawa ne suka ƙare ba daraja. Yanzu kuna ƙarewa wani a sama ankwa, wani an tuɓa rigarsa. Wannan daraja ce? Kana malami? Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu cin mutuncin wani. Kai wallahi mutumin da bai da mutunci, mara mutunci ne wallahi in ka sa shi a gaba kullum Kana cin mutuncinsa, wallahi sai ka ga wani ibtila'in wallahi ya faɗa ma na kai mutuncinka ya karaya. Ai ba haka ake rayuwa ba. Wanda bai da mutuncin ma zama ake kullum ai man nasiha ya koma mai mutunci. To ina dalili, ina amfanin ka zauna kana cewa dan uwanka mutunci? Sai an magana kullum muna kallon ku, muna muku shiru, an gaya muku ba mu san me muke ba, ko mu ba ma so mu je mu haɗu da Allah mu samu rahama. So duk wanda yake ganin mu abin da muke, ni musamman ni particular wanda nake yi haram ne, ya zo ya samu sai ma bayani dalla dalla, shi kuma sai ya ɗauko bayanin sai ya min dalla dalla. Babu ba yadda zan yadda in kai kaina wuta, babu. Duk yadda Allah zai ce in bauta masa zan ya ƙoƙari na. Dama haka annabi ya ce, ma nahaitukum anhu fajtanibu wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'a. To zan yi iyayi na, amma ina gaya muku al'umma, wallahi wallahi da zagin magabata a social media, malamai suna so su fito su yi nasiha amma suna jin tsoron kar ku zage su. To mu za mu yi da ku zagi kuma duk wanda zai yi mu daidai kai, in dai kai kakka rufe ƙofa, wallahi sai ta dawo. Wallahi kowa ya taba musu ya ji. Kawai shawarar da zan ba, kakka tafi neman mai zagin ka, amma kada ka saki ka bari a ce ya ci banza, ka kuma ka same shi ka raga masa. Wannan a rubuce take. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana afuwa baki ɗaya.
To Allah ya saka Malam Naziru da alkhairi, ya kuma sa wannan sako ya kai inda ya kamata ya je. Allah ka shirya da mu gaba ɗaya, ka raba mu da son zuciya. Ba shakka addinin mu yana cikin wani hali a wannan lokacin da masu ashar da zagi da cin mutunci suka zama suke da faɗa aji a wajen wasu daga cikin mabiya addinin. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.